أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau 13 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da 25 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2021. Muna nan dai a Suratun Ra'adi, za mu tashi a aya ta 17 insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa an zala minas sama'i ma'an. Allah Maɗaukakin sarki shi ya saukar da ruwan sama daga sama, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalat audiyatun bi qadriha, kowane rafi, al'audiya rafufuka, kowane rafi gwargwadon girman shi, gwargwadon yadda ruwan ke cika shi. Wani rafin ka gan shi babba kogi ne, wani ka gan shi ƙarami, wani ka gan shi ɗan rafi ne haka, wani kuma ɗan kwazazzabo haka. Gwargwadon yadda girman kowane rafi yake, gwargwadon irin ruwan da yake consuming, wato yake ɗauka idan Allah ya saukar da ruwan sama ɗin. Idan ruwan ya cika rafi, fahtamala sailu zabadar rabiya, sai ka ga shi wannan ruwan ya ɗauki kumfa wanda yake mai tudu, kumfa ya cika ya cika, kaga ya yi tudu haka kumfan. Amma can daga baya sai kaga kumfan bai da nauyi, ya watse, ya bar tsantsan ruwan a can ƙasa. Wa mimma yuqiduna alaihi finnar, haka nan abin da mutane suke hura wuta su ɗora wanda suke narkar da zinari da gwal. Kunna wuta ake yi, a zo a narkar da zinari ko gwal. Ana yin haka ibtigha a hilyatin, domin yin kayan ado, aw mana aw mata'in, ko kuma abubuwa da mutane ke aiki da su na yau da gobe. Misali, ko a narkar da ƙarfe ko a narkar da dalma domin yin ludaya ko yin garma ko yin a waɗansu ayyuka dai, ko adda ko kuma takwabi ko kuma gatari da makamantansu. To shi ma ƙarfen narkar da shi ake yi. Shi gwal ko azurfa da ake narkarwa da nufin a ƙera shi ya zamanto ababen ado na mata, ababen wuya ko zobba, da su ƙarafuna da ake narkar da su akan wuta su ma domin yin waɗannan abubuwa da mutane ke amfana da su wanda na ambata.
Su ma yayin narkar da su zaka ga su ma akwai zabadun, su ma zaka ga dattin gol ɗin yana kumfa, sai ka ga asalin tsantsan tataccen gol ɗin, ruwan gol ɗin ko na azurfan ko na ƙarfen, sai ka gan shi a ƙasa, sai ka ga datti-datti da kumfa-kumfan shi kuma a me? A sama. Idan aka zo aka tsiyaye wannan ruwan, sai ka gan shi shi ne kaɗai zai zauna a ƙasa, wannan kumfa-kumfan ya tashi a can sama, bai da amfanin ko sisi, ba a sayan shi. To Allah ya ce kazalika, yanda ya buga wannan misalin haka ya lahul haqqa wal batila, haka Allah yake buga misalin gaskiya da me? Da ƙarya. Wato bi ma'ana anzala minas sama'i ma'an, yanda Allah yake saukar da ruwa daga sama ya shiga rafuffuka, kowane ɗan rafi ko da ɗan ziri ne lambatu haka da manyan koguna. To misalin ruwan saman shine misalin wahayi, wahayin da ake saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine revelation na Allah, wahayi. Yayin da wahayi ke sauka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan tarar da zukata gwargwadon yadda yake suke. Wani zuciyan sai ka same shi yana da faɗi na karɓar wannan wahayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zuciyar sai ka sami zuciyar ba ta da girma, a tsuke take. Wata zuciyar sai ka same ta tsaka-tsaki. To haka wahayin yake shiga zukatan mutane. In mai zuciya babba ne, to sai Allah buga misali shine kamar menene? Kogi, kogi mai girma wanda yake karɓar ruwan sama. Wani kogin kuma wani rafi ne bai kan girman kogi ba, gwargwadon yadda yake karɓar menene? Ruwan sama ɗin. To haka Allah ya buga misali da wahayin manzon Allah yayin da ya sauka daga sama, shine kamar ruwan, yakan tarar da zukatan mutane kala kala kala. Wata zuciyar tana da faɗi, tana da yalwa na karɓan gaskiya, wata kuma faɗinta da girmanta ɗan madaidaici ne, wani kuma tsukakke ne, wani kuma ma bai ma karɓan ma wahayin. To shine irin saura, irin saura inda ma ko an yi ruwan saman ma bai ma karɓar ruwan saman, ballantana ma wani abu ya tsira a wannan wajen. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya buga ruwa misali wahayin manzon Allah da ruwan sama, ya buga misalin zukatan da wahayin ke shiga ciki da rafuffuka da 'yan abin da koguna da kuma 'yan lambatu haka, gwargwadon zukata haka suke karɓa. Saboda haka zukatan mutane ba ɗaya ba ne wajen karɓan menene? Wajen karɓan wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ma wajen aiki, haka nan ma wajen aiki. Wata zuciyar a yalwace take da imani ma malam, wata a tsuke, wata madaidaiciya, wata kuma gata nan gata nan gwargwado. Shi yasa aljannan ma ta zamanto gwargwadon yadda zukatan suke, haka nan ma masaukinsu yake a aljanna. Ina fata an gane ko? To shi gaskiya ɗin, lokacin da gaskiya ya sauka, wahayin manzo Allah, su kuma akwai masu maƙaryata, masu turo ƙarya saboda ya karo da wannan gaskiyar da aka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ita. To idan gaskiya da ƙaryan suka haɗu a waje, to sai ya zamanto kamar yadda rafi ke cika. Idan rafi ya cika, sai ka ga shi ƙaryan shine kamar kumfa wanda yake tsayawa a kan ruwa haka, sai ka ga gashi da yawa kumfan amma bai da nauyi, babu ya can, sai ka ga ya ɓace, ya yi naso, ya narke ko iska ta ɗauke shi. Amma tsagoron gaskiyan shine ruwan wanda yake zama a ƙasa. To duk inda gaskiya take da ƙarya, za ka ga gaskiyan ita a ƙasa take, tana kankama ta mamaye zukata. Ƙaryan kuma sai ka samu ba ta daɗewa, kawai kaman kumfa ne, daga nan sai ta ɗauke. Ina fata an gane ko? To sai Allah ya buga wannan shi misalin kuma har ila yau da yanda ake narkar da gold, da yanda ake narkar da azurfa. Idan aka narkar da su suka narke, asalin tsaban gold ɗin na gaskiya tataccen zama a ƙasa yake yi, sai kaga kuma na jabun wanda ba a amfani da shi sai ya zauna a sama, shine kumfa kumfan gold ɗin, sai kaga an zubar da shi. An fi son na ƙasa ɗin. To shine gaskiya yanda In ta shiga waje sai ta kankama, amma ƙarya sai kaga kawai ta yi kumfa, babu ya ta ɓace. Allah ya buga misali da kuma yadda ake narkar da ƙarfe shi ma domin amfanin mutane. Sai kaga shi ma ƙarfe in aka narkar da shi, kaga ga dattin nan a sama, asalin ƙarfen an tace ruwan yana ƙasa. To haka gaskiya take zama a waje, ta mamaye zukata, ta kankame zukata, ta riƙe zukata. Ƙarya kuma babu ya a neme shi daga baya a rasa shi, kamar yadda Allah ce wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Ka ce gaskiya ta zo, ƙarya ta tafi, dama ƙarya ba ta da wajen zama. To yanda Allah Maɗaukakin sarki ya buga misalin wato gaskiya da ƙarya kenan. Ƙarya kamar kumfa yake, shi kuma gaskiya kamar ruwa na ruwa da yake gudana a rafi. Ƙaryan shine kumfan ruwan. Gaskiya ya buga misali kuma na biyu da gaskiya shine kamar ruwan gol da azurfa da in an narkar da shi shine a ƙasa, ƙaryan kuma shine wannan kumfan gol ɗin da azurfan. Sai ya daɗa buga misali na uku, irin yadda ake narkar da ƙarfe, ruwan ƙarfen shine a ƙasa, shi ake so, shi kuma dattin ƙarfen da kumfan shi shine misalin ƙarya. Kun ga misalai da Allah Maɗaukakin sarki ya buga kenan. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an, zaka ga ƙarya ta narke ta tafi babu alamunta. Wa amma ma yanfa'un nasa, abin da mutane za su amfana da shi ɗin, fayamkuthu fil ardi, shine a ta ƙasa mai zama a ƙasa. Kadhalika yadribu Allahu al-amthala, haka nan Allah yake buga wa mutane misalai daban-daban daban domin su fahimta. Wani misalin idan Allah yana so ka fahimta sai ya buga maka misali da sauro. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Wani misalin sai Allah ya buga maka da ƙuda. Wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talibu wal matlub. Wani sa idan Allah zai buga maka misali sai ya buga maka da makaho da mai gani. Wani sa'i sai ya buga maka da haske da duhu. Wani sa'i sai ya buga maka da duhu da yini. Ina fata an gane. Allah ya ce duk wani abin da za a buga ma misali ka yi imani, Allah ya ce za mu buga maka da shi. Ba abin da ba za mu buga maka da shi ba. Amma duk da haka Allah ya ce me?
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ya ce lillazina stajabu li rabbihim, waɗanda suka amsa kiran Ubangijinsu, suka amsa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karɓi musuluncin nan da ya zo da shi, suka bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka amsa wa Allah wajen halatta abin da Allah ya halatta, suka amsa ma Allah wajen haramta abin da Allah ya haramta, suka haramta shi, suka amsa wa Allah wajen kaɗaita shi da tauhidi, suka amsa masa wajen nesanta kansu da suka yi wajen shirka da Allah, suka yi aiki da alƙur'anin nan, suka yi aiki da wahayin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. To Allah ya ce alhusna, sakamakonsu shine kyakkyawar sakamako, ita ce aljanna. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ai mai kyautatawa bai da wani sakamako sai shi ma a kyautata masa. Sakamakon mai kyautatawa shine shi ma a kyautata masa. To wannan alhusna din ita ce aljanna. Allah ce sakamakon wanda suka amsa kiran Allah da manzonsa kenan, kamar yadda Allah ya kira a cikin suratul Anfal ya ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum ila ma yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tuhsharun. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku amsa wa Allah da manzansa A duk lokacin da suka kiraye ku zuwa ga abin da zai zamanto shine rayuwa a gare ku. Rayuwa a gare ku. Duk abin da Allah ya umarni ka yi, in ka yi shi sai ka samu kyakkyawar rayuwa ta duniya da ta lahira. In ka bashi abin da aka ce ka bari ka bashi, shi ma zai gadar maka da kyakkyawar rayuwa a nan duniya da lahira. Idan ba ku yi gaggawa da saurin amsa kiran Allah da manzansa ba, to ku san fa akwai wata rana yadda shamaki zai shiga tsakanin zuciyar mutum da kuma abin da Allah ya kira shi a gare shi din, sai ya so shi kuma Allah ba zai ba shi iko ba. Ina fata an gane. Kamar mutumin da yake saba wa Allah, a ce wane ka daina shan giya, babu kyau, haramun ne. Wane a daina zina, babu kyau, haramun ne. Wane a daina cin riba, babu kyau, haramun ne. Kullum ana yi wa mutum wa'azi, ya ƙi wa'azi, ya ƙi, ya ƙi, ya ƙi. To akwai ranan da zai so barin shi kuma Allah ya ce na ƙi in baka dama, dole za ka mutu a haka. Da na baka dama, an maka wa'azi, an maka gargaɗi, an faɗakar da kai, kaƙi. Tunda ka zaɓi cin haram ɗin, Allah ya ce an barka a kai, ba zan taɓa shiryar da zuciyarka zuwa ga halal ɗin ba. Haka Allah yake. Zai baka chance ɗin tuba, zai baka dama ya ce ka bari. In ka ƙi bari, lokacin da Allah ya neme ka ɗin, kai ta faɗa da masu wa'azi, kai ta faɗa da su, kai an dame ka, an sa maka ido, kaza kaza, sai Allah ya barka. Sai lokacin da abun ya dame ka, ya dame ka, ya dame ka, ka so barin shi ɗin, sai Allah ya ƙi taimaka maka, sai Allah ya barka da dabaranka. Shine Allah ya sanya shamaki tsakanin zuciyarka da wannan umarnin Allah kuma shikenan sai Allah ya barka a haka. Kana gani kana ji, wallahi sai ka mutu kana cin haram, kuma baka jin daɗin abun, kayi kayi ka bari, abun ya gagara, Allah ya ƙi karɓa. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, sai Allah ya sanya shamaki kawai. Allah ubangi ya rufa mana asiri. To mutum idan aka ce kaza ba kyau, a nan take ake so ya bar shi kawai, ya bar shi, kar ya ce sai ya yi tunani ko ya yi shawara ko ya je kaza kaza, ko nan gaba insha Allah, nan da shekara 1 ko nan da shekara 2. Jinkirta saɓo, sai mutum ya ɗiba ma wani saɓo wani lokaci, ya ce nan da shekara kaza zan bar kaza mara kyau ɗin nan, fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati. In ji mai menene? In ji mai ahalari, ya ce alama ce ta taɓewa da ta halaka da toshewar basira, kuma alama ce ta menene? Ta shiƙa, ita cewa wani ɗan wuta ne, domin takan yi gobe ya mutu, jibi ya mutu, ran shi ba a hannun shi yake ba, a hannun Allah ne subhanahu wata'ala. To wannan shine sakamakon waɗanda suka amsa kiran Allah nan take suka yi imani da manzon Allah, shine alhusna, ita ce aljanna. Duk wani abun daɗi, duk wani abun kyau za a same shi, za a gan shi a cikin aljanna. Wallazina lam yastajibu, wanda suka ƙi su amsa kiran Allah, kamar yadda aljanu suka ce ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi ko yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim wa man lam yujib da'iyallahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Wanda suka ƙi su amsa wa Allah, su amsa kiran Allah, an maka nasiha, an maka wa'azi, manzo ya maka wa'azi, ya nuna maka tafarkin tsira, ka daina kaza babu kyau, ka daina bauta ma gumaka, a zo a bauta wa Allah, an ƙi. To wanda suka ƙi amsa wa Allah da manzansa, gobe kiyama lokacin da za su ga wutan jahannama, ga su ga wutan jahannama, ba makawa za a afka su a ciki, kawai za a tura su a ciki. A wannan lokacin ne za su yi burin lau anna lahum ma fil ardi jami'an, da za a ce dukkan abin da ke doron ƙasan nan na dukiya, wa mislahu ma'ahu, a sake ninka musu kwatankwacin abin da ke duniyan nan, a sake ninka musu kwatankwacinsu, da za a ce su ɗauka su bayar don su fanshi kansu, su ƙwaci kansu daga wutan jahannama, za su bayar. Amma nan me ya hana su ɗin? Son duniyan ne. Nan me ya hana su yin imanin? Son dukiya, son kuɗi. To a gobe kiyama kaga kuɗin da ba su kai kara suka karya ba ne ai yasa mutum yanzu wani gaba ɗaya akan za a bashi miliyan 1 sai ya yi shirka.
Amma a gobe kiyama ran da zai ga wutan jahannama, ba ma miliyan 1 ba, zai buri ma da dukkan dukiyar da take doron ƙasan nan da ƙarƙashinta a bashi, a daɗa bashi makamancinta kuma a yi dobulin ranan da zai iya ba da su don a kare shi wutan jahannama. Nan kuma an nema ya kare kanshi ɗin da abin da ɗan aƙalla abin da bai kai miliyan 1 ma ba yaƙi. Shine me aka nema? Imani da salloli kawai aka nema yaƙi. To zai buri gobe kiyama ran da zai ga bala'i da musiba na wutan jahannama. Eh? Nan neman duniyan ne, neman kuɗin ne, sai an yi arziki, sai an tara, shi ke kai mutum ga kidnapping don yana son miliyoyi, ya kai mutum ga garkuwa da mutane, ya kashe mutane, ya kashe rayuka, ya zubar da jini, ya ƙwace dukiyansu. Wani ya yi handama ya ci dukiyan maraya, wani ya ci dukiyan al'umma, ya ƙwace filayensu, a haɗa baki da su. In ka je gun masu filaye irin 'yan dakatai ɗin nan da masu anguwannin nan da sarakuna sarakunan nan, haka za ka samu alhaki kan alhaki, haƙƙi kan haƙƙi na al'umma da suka ci na filaye da gonaki. Haka za ka tar wani dukiyan ma'aikata, wani dukiyan 'yan uwa, wani dukiya da aka bashi amana, haka na makaranta, na masallaci, na wurare daban-daban za ka tarar. Za ka tarar. To a nan a gobe kiyama zai yi burin ina ma da wannan kuɗin da aka nema ya bar su don ya samu aljanna yaƙi. Zai yi burin da ina ma a bashi duniyan nan da abin da ke cikinta, a daɗa ninka masa, da zai iya ɗauka wallahi ya bayar. Don me? Lafta bihi, domin su fanshi kansu, su kare kansu daga faɗawa wutan jahannama. Allah ce ula'ika, irin waɗannan mutanen, lahum su'ul hisabi, za su gamu da wata irin mummunan hisabi, wani irin mummunan hisabi Allah zai musu a filin kiyama. Hisabi marar daɗi, hisabi na tada hankali. Sannan bayan hisabin fa, wa ma'awahum jahannamu, makomansu sai ta zamanto jahannama, ita ce makomansu. Wa bi'sal mihad, Allah ce Allah wadaran, Allah tir, Allah tir da makoman mutum, almihad. Ina fata an gane ko? Wato aka kira wutan mihad. Mihad dai shine irin shimfiɗa da ake yi ma yara, shimfiɗa da ake wa jarirai idan aka, kamar yadda aka ce a wa yukallimun nasa fil mahadi wa kahalan wa minas salihin. Al mahad, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Mihad, wato Allah ce jahannaman za ta zamanto musu mihad. Kun ga shimfiɗan jarirai, irin ƙananan jarirai nan da aka haifa, kaga shimfiɗan da ake musu a kwantar da su akan shimfiɗan, kuma da wani ɓangare na shimfiɗan ake ɗauka kuma a rufe su da shi. To haka za a yi wa ‘yan wuta, ƙasansu wuta ne, za a shimfiɗa su akan wuta, sannan wani shashin wutan ne kuma za a rufe su da ita. Shine mihad. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sakamakon wanda suka bijirewa Allah kenan. Na'am.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki tambaya ya yi, kowa ya yi tunani da kansa da ƙwaƙwalwansa. Allah ce afaman ya alamu, yanzu wanda yake da ilimi, wanda ya san cewa annama unzila ilaika, abin da aka saukar maka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na alƙur'anin nan da na musuluncin nan da wahayin nan da annabcin nan da manzancin nan, wanda ya san cewa yana da ilimi, ya nemi ilimin saninsu har ya gano cewa lallai lallai wannan abin da aka saukar maka ya Muhammad min rabbika, daga Ubangijinka ne, alhaƙu kuma gaskiya ne. Wanda ya gamsu ta hanyar sanin cewan abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, daga Allah yake, ba ƙirƙiran shi Annabi ya yi ba, ba wani ba ne ya shirya shi, tabbas gaskiya ne, daga Allah yake. Wanda ya samu wannan ilimin da wannan gamsuwan da wannan tabbas ɗin da wannan yaƙinin, shin zai yi daidai kaman huwa a'ama, kamar wanda ya makancewa manzancin manzan Allah, ya makancewa alƙur'anin nan, ya makancewa gaskiya, ya ƙaryata manzan Allah, ya faɗa da manzan Allah, ya watsi da shi, ya juya masa baya? Za su yi daidai? Mai ilimin da makaho da bai da ilimin alƙur'anin, balle ma ya san daga Allah ne, bai ma da ilimin ma sanin annabin, balle ma ya san manzo ne da annabi ne na Allah, bai da ilimin sanin ma musuluncin, balle ma ya san shine addinin gaskiya. Don Allah za su zamanto kamar wanda yake da ilimi da wayewa na addinin musulunci? Allah ce ba za a gane ba, za su zamanto daidai ba, ba za su zamanto daidai ba. Shi yasa za ka ga kafiri har ya zana maka katu ya ce annabi ne, bai da ilimin sanin annabin, waye ne annabin, balle ma ya san darajansa. Zai zagi Allah, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, bai ma san Allah ba, balle ma ya daraja Allah yanda ya cancanta. Zai ɗau Ƙur'ani ya ƙona shi, da wani abu ya tashi a ce za a yi gangamin ƙona ƙur'anai a ƙasashen Turai, a ƙasashen Faransa, a tara su a bola ana tattaka ƙur'ani wai don a ɓata wa musulmi. Eh? Ko a ɗau ƙur'anin a jefa shi a toilet, kamar yadda ake a nan a cikin garuruwanmu ma. To don girman zatin Allah, wanda yake da ilimin sanin darajan Alƙur'ani zai daidai da wanda ya makance wa sanin Ƙur'ani? Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za su yi ba, saboda wancan ya makance wa Ƙur'ani. Kai ne Allah ya baka basira, ya baka ilimi, har kai imani da Ƙur'anin da yaƙini, kake ji za ka iya mutuwa ma idan aka taɓa Ƙur'ani ko aka tozarta shi. Za ka iya mutuwa idan aka taɓa annabi ma ka ba da ranka. Za ka iya mutuwa a jihadi idan aka ce za a tsangwami musuluncin nan. Za ka iya mutuwa idan aka munana ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Kana da ilimi, Allah ya maka ni'ima, ya baka ilimin gano darajansu da kimansu. To amma wanda ya makance fa, bai da iliminsu, zaka ga zai ta shirme. Da ka kira shi kana masa wa'azi ma, wallahi ba zai gane ba. Mathalul ladhina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'an summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. Misalin wanda bai ma san Ƙur'anin nan ba, in ka je kana masa wa'azi, bai san Ƙur'anin ba, bai san ma Allah ba, bai san ma manzon Allah ba. Kana masa wa'azi, ka tara shi kana masa wa'azi, ka ce qala Allahu tabaraka wa ta'ala alqari'atu malqari'atu, you know what is alqari'atu? Eh, do you know what is alqari'atu? Yawma yakunu nasu kalfar. Yace zaka ga misalin kafiri ka masalin ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a, kaman ka zo gaban sa tana tsaye haka, kana cewa sa tana kallon ka da ido, kana qala Allahu ta'ala, eh, inna yawmal fasli kana miqatan yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwajan. Yace sannan ita Za ta yaka tana kallon ka ta ga dai kana murya, bakinka na haka kawai, ba abin da ta sani banda wannan. To haka misalin kafirin da ya kafurce ma Allah da manzansa da musulunci nan, inda yake tsaye yake gaban ka ɗin nan, to zuciyan shi ton Alkur'ani farrat min kaswara, yanda kawai misali tinkiya tana kiwo ko kuma dabbobi suna kiwo, fau kawai su gansu ga su ga zaki, yanda za su yi wani irin yuton kaga sun tada ƙura suna gudu. To haka zuciyan kafiri idan ana karanta masa Ƙur'ani, nan take kawai sai ji kamar ya karo da wani irin zaki ne, zuciyan ta daɗe da barin inda yake, gangan jiki ne a nan. Shi yasa Allah yake kiransu amwatun ghairu ahya'in la yash'aruna ayyana yub'athun. Matattu ne a wannan wajen kawai, inji Allah subhanahu wata'ala. To Allah ya ce irin wannan misalin, inna ma yatadhakkaru ulul albab, masu hankali da tunani ne su ne suke wa'azantuwa da Alƙur'anin nan. Maka ai mai ido shi zaka nuna mai ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga kalan wannan, ya ga kalan wannan, wani ka bi nan, kar ka bi nan. Amma makaho in ka zo ka ce masa da Allah kar ka bi wancan hanyar, ka bi wannan, ina ma yake da idon da zai gani? To Allah ya ce irin waɗannan misalan masu tunani, masu fahimtansu su ne ulul albab, masu zukata natsatsu da masu hankali su suke gane irin waɗannan misalai, su suke gane matsayin Allah da manzansa da Alkur'ani da musulunci nan, su yi imani da shi. Sai Allah ya ce ya fara bayyana mana sifofin ulul albab ɗin. Ya ulul albab ɗin suke? Ya masu ilimin suke wanda suka san Allah da manzo da musulunci da Alkur'ani? Allah ya ce to in kana so ka san masu azantuwa da Alkur'ani, in kana son ka san ulul albab da Allah yake nufi, su ne alladhina yufuna bi ahadillah, su ne waɗanda suke cika alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. A matsayinka na musulmi ai la ilaha illallahu ne ka yadda da ita, ita ce musuluncin. Abin da ke ƙarƙashin la ilaha illallahu ɗin shine ka tsaye da sallah biyar. Wannan alkawari ne ka ɗauka tsakaninka da Allah. Kana salloli biyar ɗin? Kana yin su a masallaci cikin jam'i? Domin duk wanda ya amsa kalmar la ilaha illallah ya yadda da cewa shi musulmi ne, to akwai dukkan waɗannan alƙawuran tsakanin shi da Allah. Cewa a matsayinka na musulmi ga salloli guda biyar nan na wajabta maka, alkawari ne tsakaninka da Allah. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama, wa iz akhadha rabbuka min bani adama ala zurriyatahum ko fi zuhurihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Allah ya ce lokacin da ya halicci Annabi Adam alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi sai ya ce sai Allah ya bigi gadon bayan Annabi Adam. Da ya bigi gadon bayan Annabi Adam, shine spinal cord ɗin shi, tsatson Annabi Adam, sai ya fidda dukkan zurriyan da Annabi Adam zai yada a doron ƙasan nan daga saukan shi har ranar tashin kiyama, har mutumin ƙarshe na ranar tashin kiyama. Allah ya fidda su, in ji manzon Allah, a tafin hannunsa kaman kuma. An san kuma waɗansu abin nan da kaza in tana kwance akwai za ka gansu, ba za ka gansu ba sai dai ka ji suna binka, ba su da daɗin sha'ani in sun shiga kayanka. Ina fata an gane ko? To ƙanana ƙanana kaman ƙwayan acca, kaman ƙwayan zarra. Allah da ya fidda su sai ya riƙe su, ya tambaye su wane ne ni? Suka ce kai ne Allah mahalicinmu. Kun shaida alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna. Ba ni ba ne Ubangijinku? Suka ce ya Allah kai ne Ubangijinmu kuma mun shaida. Kun yadda wannan alkawarin da kuka yi na tabbatar da cewa ni ne Ubangijinku, abin halittanku, abin bautanku, in na kai ku duniya za ku riƙe wannan alkawarin ba za ku canja ba? Suka ce bala shahidna. Sai Allah ya mai da su tsatson Annabi Adam. To sai aka riƙa haiho su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya suna zuwa duniya. Shi yasa Annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra. Kowane yaro aka haifa Akwai wannan automatically a memorinsa na cewa Allah shine mahaliccinsa kuma Allah zai bautawa. Idan ya zo ne ya fara girma, ya fara girma, in ya tarar da iyayensa Yahudawa ne, sai ya kama aƙidan Yahudanci. Idan ya tarar da iyayensa Kiristoci ne, sai ya bi addinin. Idan ya same su Majusawa ne masu bauta ma wuta, sai ya bi su. Da ya tarar musulmai ne, ya tashi a musulmi. To shine daga lokacin da ɗan adam ya fara shirka ko ya kafurci, in yana bauta gumaka, once a while, lokaci lokaci, sai Allah ya riƙa tunatar da ɗan adam ɗin: alam a'ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin wa ani ibuduni hadha siratun mustaqim. Shin ban ɗau alkawari da ku ba ne ya ƴan adam ce in kun zo duniya ni Allah za ku bautawa, ba za ku bautawa shaiɗan ba? Ba mu yi haka alkawari da ku ba cewa yin haka ɗin nan shine hanya madaidaici? To shine Allah ke tunatar da ‘yan adam wannan alkawarin. To shine a nan Allah ya ce bayin Allah masu amsa wa Allah wanda aljanna ita ce makomansu, su ne alladhina yufuna bi ahadillahi, su ne wanda suke cika dukkan wani alkawari da ke tsakaninsu da Allah. Akwai alkawari tsakaninka da Allah ce ba za ka yi shirka da shi ba in ka zo duniya. Ka yi alkawari cewa shi kaɗai za ka bautawa. To tun da shi kaɗai kai alkawari za ka bautawa, in ka zauna gaban boka fa ka saba alkawarinka da Allah. In ka zauna gaban mai tsibbu, ka saba alkawarin da ka ɗauka tsakaninka da Allah. In ka zauna tsakanin mai gaban mai bugun ƙasa, ka saba alkawarinka tsakaninka da Allah. In ka sassaƙa gunki ko wani abu kana bauta mai a matsayin Allah, ka saba alkawarin da ke tsakaninka da Allah. Ko ka je kabarin wani mutum wai kana neman alfarma da albarka da neman tawassuli da kabarin shi, ka saba fa alkawarin da yake tsakaninka da Allah, ka saba. Ina fata an gane. Khamsu salawati da Allah ya ɗora maka alkawari ne tsakaninka da shi ce za ka yi salloli 5, kuma a masallaci a matsayinka na namiji, kuma a sallan jam'i. Ka cika, kana cika wannan alkawari? Kana cika wannan alkawari? Na farko ma ka nemi ilimin sanin sallan ma yanda ake sallan, kana yinta a lokacinta, kana yinta a masallaci cikin jam'i, alkawari tsakaninka da Allah ne. Kana cika alkawari na tsakaninka da Allah cewa za ka fidda zakkan dukiyanka, kana fitarwa yanda Allah ya ce, kuma ka bama waɗanda Allah ya ce a bawa. Duka wani abun da ka san Allah ya ɗora maka, to dama alkawari ne ƙarƙashin la ilaha illallahu da ka yi imani da ita. To masu amsa wa Allah su ne wanda ba sa saba alkawari da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Sannan wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware alƙawura da suka ɗauka tsakaninsu da mutane ‘yan uwansu. Kun yi agreement, kun yi yarjejeniya, kun yi alkawari da kai da wane, da kai da wane, da kai da wance, da kai da wane, kun yi alkawari. To kada a samu kana warware wannan alkawari. An rubuta takarda, an yi yarjejeniya, a samu tsakaninka da mahaliccinka ba warware alkawari, tsakaninka da ababen halitta na Allah shi ma duk yarjejeniya da alkawari da kuka yi matukan ba na saɓawa Allah ba ne, ba ka saɓawa. Sifansu na ɗaya kenan, ulul albab. Sifansu na biyu, wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, su ne suke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Shine zumunci. Kana sadar da zumunci, kana sadar da zumuncin iyayenka, kana ziyartar su, kana ziyartar ‘yan uwanka na jini, kana kai musu ziyara, kana sadar da alkhairi zuwa gare su, kana da sadar da nasiha zuwa gare su, kana sadar da wani abu zuwa gare su da zai amfane su. Kai da Allah ya baka ilimi, kana sadar da wannan ilimin zuwa ga mutane. Da ya baka kuɗi, kana sadar da alkhairi zuwa ga mutane. Da ya baka mulki, kana sadar da alkhairi na mulkin nan zuwa ga mutane. Kullum mutum ya zamanto yana sadar da alkhairi ga makwabta, baka zaluntansu, sadarwa, sadarwa musamman ma na zumunci, musamman ma na zumunci. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake yanke zumuncin yan uwan shi ba zai ma shiga aljanna ba, ba zai ma shiga aljanna ba. Ina fata an gane ko. Kuma yanke zumunci Ɓarna ce a bayan ƙasa. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, wa tuqatti'u arhamakum. To sadar da zumunci, sadar da amana, an baka amana ka sadar da ita ga wane. Shin ka sadar da abin da Allah ya ce ka sadar da shi? Aka ce ka sadar da shi? 10,000 aka baka, me yasa ka kai tara? Na'am? Shiru. Duk irin wannan sifofin ulul albab ne. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu a cikin zukatansu. Suna tsoron ubangijinsu a cikin zukatansu. Wa yakhafuna su alhisab, tsoro kuma na zahiri shine alkhawf, tsoro na cikin zuciya shine alkhashiyatu. Yanzu misali idan kana tafiya kwatsam kawai a hanya ka ga maciji, yanda ka razan ina ana kiran shi alkhawf, ba za a ce alkhashiyatu ba, alkhawf. Ko ka ga wani maki ma mala ya tare ka, ko dan fashi, Allah na tuba astaghfir Allah ya tsare mu, ko dan garkuwa da mutane ga sunan, wannan shi ake kira alkhawf, tsoro na waje, wani abu ya zo maka daga menene, daga waje ka tsorace shi. Amma alkhashiyatu shine tsoron Allah da can zuciyanka ne take developing, take ingizo wannan tsoron Allah ɗin. Kana zaune kawai sai ka ji kai rayuwanka bata ma ba, sai ka ji kana tsoron ko yau ko gobe fa kar ka mutu fa, anya aljanna nan zaka shiga, sai ka ji wani tsoro ya kama ka a cikin zuciya, ba wai wani abu ba ne ka gani da ya tsoratar da kai. To suna tsoron Allah a zukatansu, sannan suna tsoron su'ul hisab, mummunan hisabi. Kaga mummunan hisabi ai abu ne ake yin shi physically, ka gani? To waɗannan su ne sifofin ulul albab na biyu. Sifofinsu na uku kuma, wallazina sabaru, su ne waɗanda suka juri haƙuri, suka riƙi haƙuri a rayuwansu. Haƙuri, ina fata an gane, haƙurin da suke yi ibtiga a wajhi rabbihim, ibtiga a wajhi rabbin, domin neman yardan ubangijinsu. Misali mutum shi ma yana so ya yi life, ai yana so ya yi life shi ma, a ga ya riƙe hannun yarinya ana tafiya, an je club, an je abun nan, an je sinima, an je abun nan, ana watayawa, ana burgewa. Rai yana so, rai yana so, amma mutum ya yi haƙuri, ya danne, ya yi haƙuri don tsoron ubangijinsa, don neman yardan ubangijinsa. Duk wani saɓo da ka sani rai yana son shi. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Babu wanda ya fi ƙarfin zuciyan shi. Zuciya umurni ke da ai jin daɗin garin biye ma jin daɗin da holewan ai shi ke kai mutum wuta. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hanyoyin shiga wuta abin da zuciya ne ke so ai. Huffatil naru menene, huffatil jannatu bil makarih. Abinda hanyoyi da step na shiga aljanna abin da rai baya so ne. Step ɗin shiga wuta abin da rai ke so ne. Rai yana son hutu da jin daɗi da walwala, bai son ka ɗan sa mai road block. Ka ce kar ka zo nan, Allah ya hana, ka ce kai ya aka yi Allah, a bar mutane kawai su shiga sai inda ya karo ya tsaya kawai. Ina fata an gane ko? Bai son ka sa mai ka mai katsalanda a kwaban shi ba, shi ya ta neman kuɗi, kar ka ce kaza haram ne. Yanzu wannan abu nan duka ce riba kenan, haram ne wannan, eh haram ne malam. Kai cikin miliyan 10 ne yanzu miliyan 1 ne halal. Ya ce eh tara duk ba su da kyau. Ce kai malam ka duba ayan nan. Haka za ka ji wani ya ce a duba ayan nan. Hadisin nan wataƙila da'ifi ne. Wai a lokacin ne ya san wani da'if, da'if bai taɓa sanin ko alifu, amma ya san wai da'if da yake son zuciya, za an ta san son zuciya. Ina fata an gane ko? To su ne haƙuri da ake so bawa ya yi a duniyan nan wanda zai kai shi ga nasara. Haƙuri uku ne. Haƙuri wajen bauta wa Allah. Kaga azumin nan da muke yi, wallahi sai ka haɗa da haƙuri. Shi yasa Annabi ya ce shaharu sabri, Ramadana wata ne na menene? Na haƙuri. Ƙiyamun laili da za a yi bayan ka wuni da azumi sai ka haɗa da haƙuri. Tarawihi sai ka haɗa da haƙuri. Zaman tafsirin nan sai ka haɗa da haƙuri. Ka je ka kwanta ma malam kana jin daɗin bargo, a ce tashi kawai alfijir yayi, ka ji kiran sallah, wani fa har haushin ladan yake ji.
A angonsu. Wallahi Allah, saboda tsantsan bai son sallah kawai, tsantsan bai son sallah. Ina fata yana jin wani irin music, ka ce ka yi haƙuri, ba kyau. To bauta ma Allah ɗin ma, wallahi duk abin da ka sani, ka cire zakka sai ka yi haƙuri, ka je haji sai ka yi haƙuri, ka yi kaza sai ka yi haƙuri. Duk waɗannan abubuwa, yi wa Allah ɗa'a tsantsanta sai ka yi haƙuri. Kame kai daga barin saɓa wa Allah shi ma sai ka yi haƙuri. Baka da ko kobo, ana binka kuɗin haya, ga yara an koro su daga school, ga abin ba abin da za a ci, kuma an sanya ka wajen mai ba da kuɗi biyan albashi. Don girman Allah, wajen biyan albashi kai ne finance commissioner, commissioner na finance ko minister, kai ne mai ba da kwangiloli. In ba haƙuri ba ka haɗa, wallahi za ka waftara. Tun daga matsalolin sun haɗu ne kawai, ga wajen ɗaukan mai sauƙi haka kawai za ka yi a magarwa shi ne. Haƙuri wajen barin saɓa Allah, haƙuri wajen kame kai ga barin zina, barin kallace-kallace, barin abubuwa marasa kyau, shi ma sai an yi haƙuri an jure. Haƙuri nawa kenan? Biyu. Haƙuri wajen bauta wa Allah, haƙuri wajen barin saɓa wa Allah, sai haƙuri a bisa ƙaddara da Allah ya ƙaddara maka. Kana nan lami lafiya, aka ce kawai yau baka gani. Wallahi da safe ne wani ɗan ƙwaro ya shiga mai ido, hura mun, aka hura, kai ina jin shi fa, duba nan, aka hura, idon fa yayi ja, idon menene, an sa ruwa an goge, an je menene, an rubuta magani, kafin yamma ya daina gani. Ya ka iya? Wa tu'mina bil qadari. To kafiri harbe kanshi zai, kafiri rataye kanshi zai, kafiri zai sha fiya-fiya, ya sha maganin sauro. Ai ko menene ake sha, maganin bera? Sniper. Kama kalla, jazakallah khairan. Ina fata an yana kisa kenan. Ka ji ko? Ina fata an gane ko? To ya ka iya? Ɗazu-ɗazu ka fita kawai, kafin ka je Zariya ka da kaya hatsarin da an yanke kafafuwanka duka biyu. Ga sunan a naɗe, nan da sati 2 in ka warke keken guragu za ka koma ko crutches. Subhanallah, ya mutum zai haƙuri bisa wannan ƙaddara? Ka rasa mahaifi, ka rasa mahaifiyarka, ka rasa matanka ta bar maka ‘ya'ya ma malam. Ka gama hidima a kan yara su yi karatu, su da su yi NYSC, za su kama ofis kenan, sai Allah ya ɗauki rayuwansu. Ya ka iya? Shine haƙuri a bisa ƙaddara. An sallami ma'aikata, kana ciki kawai. Dama Allah ne ya baka, kuma yanzu kuma an sallami, ya ka iya? Shi yasa annabi ke ce ala innan nasra ma'as sabr. Ala, ku saurara, shela ne annabi yayi. Duk wata nasara da kaga mutum ya ci a nan duniya, ko a gobe kiyama kaga mutum a aljanna, to ma'as sabri, wallahi yayi haƙuri. Za mu je inda mala'iku suke congratulating yan aljanna, za mu ga me suke ce musu, me suke ce musu. To alladhina sabaru, wanda suka yi haƙuri, ibtiga a wajhillah, don ibtiga a wajhi rabbihim, ko don neman yardan ubangijinsu. Bayan haƙurin kuma wa aqamu salata, suna tsai da sallah, ba sa wasa da ita. Tsai da sallah ita ce kana da ilimin yinta, kana yinta a kan lokacinta, kuma kana yinta a inda Allah ya ce ka yi ta. Kai namiji masallaci aka ce, ita mace ta yi a falo, ta yi a falo ko cikin ɗakinta, kowa da mahallinsa. Kana tsaye da sallah. Sannan wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyar da abin da muka azurta su da shi na dukiyoyinsu, sirran a ɓoye, sirran a ɓoye. Waɗansu malamai suka ce sirran, ciyar da dukiya ta sirran shine sadaka, shine sadaka. Wa alaniyatan, na bayyane kuma shine zakka. Zakka ka ai dole a zo a ƙirga, ai jama'a su ƙirga, yau Alhaji zai fidda zakka, dole a san wannan. Amma sadaka ba dole ba ne a sani, domin Annabi sassale ce cikin mutum bakwai da ake sanya su a ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah da babu wata inuwa a ranar sai ita, wa rajulun anfaqa bi yaminihi hatta la ta'lama shimaluhu, mutumin da ya sadaka da hannun daman shi Na hagu ma bai sani ba. Kaga sadaka kenan, sadaka kenan. Amma zakka ita a fili ake yi, a ƙirga shanunka a fidda su ana gani, a ƙirga tumaki a fidda su, a ƙirga kuɗi a fidda su, a ƙirga buhunhunan masara da amfanin gona a fidda su. Wannan alaniyatan, a bayyane ake yin shi. Ina fata an gane ko? To shine Allah ke ce in tubdu sadaqati fani in ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Sannan kuma wa yadra'una bisayyi'ati alhasanata, suna mai da kyakkyawa da mummuna. In an munana musu su sai su mai da kyakkyawa. Ka roƙi mutum ya taimaka maka, ya zazzage ka, ya ce tashi mu a kofan gida ko in kira ma ɗan sanda, matsiyaci talaka kawai. Ina fata an gane ko? Kana zuwa sai motan shi ta mutu a nan, ya ce don Allah wane taimaka mun ka, don girman Allah, in ba ƙarfin imani na ulul albab ba, in ba ƙarfin imani na ulul albab ba, ko ka je yana ihu wayyo Allah barayi kun zo wucewa. Don Allah akwai wanda ba zai ce a ka nemo masu turawa? Wallahi an san da wani zai bashi kenan. Amma ce wanda Allah ku taimaka mun ku tura mota, ce Alhaji da fatan dai ka gane ne, ce na gane ka wallahi, amma mu je zan tura ma. Ulul albabi kenan na wanda Allah ya ba musu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, Allah ce kaga ula'ika, irin waɗannan mutanen masu waɗannan sifofin wanda ba sa taɓa rama mummuna da mummuna, sai dai su rama mummuna da kyakkyawa, lahum uqubad dar, suna da wani irin masauki nagartacce mai kyau, shine gidan aljanna. Aljanna ce makomansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sanya mu a ciki. Uqubad dar, wato wani gida na ƙarshe, kyakkyawan gida. Za mu ji bayanin gidan shi ma gobe. Za mu ji bayan, mun ji bayanin mai shiga gidan da sifofinsa da irin ayyukansa. Gobe za mu ji wani gidan ne zai shigan, ya gidan yake, shi ma mu ɗan ji bayanai cikin gidan yadda yake. In Allah ya raya kenan ya kai mu gobe. Bari mu amsa tambayoyi. Ga tambayoyin kama haka, ya ce bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da gidan aljanna, Allahumma amin, da ni da ku duka da al'umman musulmi. Tambaya ta ita ce, duk lokacin da na shiga banɗaki sai ayoyin ƙur'ani su dinga bijiro mun a zuciyata. Malam, me ka kawo wannan? Shaiɗan ne yana so ya rikita ka kawai, tunda harce bai furta ba, tunda harcenka bai karanta su ba, leɓɓenka ba su karanta su ba, babu komai, babu komai da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki, annabi ya ce an yafe wa al'ummata abin da zancen zuci matukan gaɓoɓi ba su aikata ba. Tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi da rayuwa mai albarka, Allahumma amin, da ni da ku duka. Yaushe da yaushe ne ya kamata mutum ya yi salatu a tasbih? To ni ban san lokutan ba da aka ware, amma idan mutum ya yi ta sau ɗaya a rayuwa shi kenan, ko sau biyu, ko lokaci-lokaci. Ma ba a ce sai da safe ko sai da rana ko da abin nan ba ne. Ina fata an gane ko? Na biyu, da mace ta yi sallan tarawihi, da mace ta yi sallan tarawihi a gida da ta yi a masallaci, wanne ne ya fi? Duk wanda ya samu. Idan za su zo masallaci babu matsala, babu fitina, babu kawo haddasa tabarruji, wato bayyana ado da surutu da rashin abin nan, to yin shi a masallaci yana da kyau, domin mace za ta ga ƙoƙarin da 'yan uwanta suke. Yawanci idan kai kaɗai kake abu sai ka ga kasala da lalaci ya shige ka, amma idan ka zo cikin jama'a sai kai ka ga kuzarin wani da dauriyan wani da dogewan wani, sai ka ga kai ma yana ƙarfafa ka. Na zo masallaci ina matashi, ina wani gyangyaɗi, ina wani ƙiuya, sai na ga wani tsoho ya fi ba da himma, zan ce kai ina baba, ina ke kalli wannan dattijo, ni gani abin a makalli yadda dattijo yake ba da himma. To za ka ga abubuwa da za su yi motivating naka, su ƙarfafa ka da yawa idan ka zo masallaci. Idan mace ta zauna a gida, wataƙila akwai wani shiri da ake a TV, za ta ce sai ta gama gani shi, sai ta tashi ta yi. To wataƙila ta yi awa tana kallon wannan series ɗin, tana gamawa To maimako ta yi raka'a 10, ta ce insha Allah in na yi huɗu ma ko shida sun yi, ai tunda nafila ce, alhamdulillahi. Sai kaga an rage. To a fito a zo masallacin, matukan akwai alheri ga zuwa masallacin. Amma idan za a zo ana surutu, ba za a zo da shiga ta musulunci ba, za a fito da fita na tabarruji da bayyana ado da bayyana takama, ta yi sallanta a ɗakin ta ya fi mata alheri. Manzo Allah ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana bayin Allah mata idan suna so su zo masallatan Allah, ɗakunan Allah, matukan akwai inda aka keɓance musu, aka ware musu. Tambaya ta uku tana ce assalamu alaikum malam, idan aka haɗa sallah magariba da isha daidai ne a dawo sallan tarawihi? Babu laifi in ruwan ya tafi ba. Misali an haɗa saboda hadari, an tafi gida ruwan ya sauka, ga ya mu hikiman dawa ana zabga ruwan? Babu hikiman dawa. Yanzu dawan da aka yi tarawihi za a yi, wancan ana yi ne alkhawf, domin ana haɗa sallah a yanayi uku. Wani sa'i za ku haɗa sallah don kun ga hadiri ya ɗauro, kuna ganin wannan hadirin ba zai kai har a yi magariba a yi awa ɗaya a dawo ba tare da ruwa ya sauka ba, sai aka haɗa aka tafi saboda hadiri. Kuma Allah ya kwaye hadirin, ruwan bai zo ba, sai a ce a dawo a sake sallah ta shiga malam, kar ka dawo da wani gida. Ko kuma ana cikin magariba ɗin ruwa na sauka, sai a haɗa wa jama'a su tafi. Ko kuma an fara ruwan ana yin shi kafin magariba, sai wanda ruwan ya tsare a gida su zauna a gida, wanda kuma ruwan ya tarar da su a masallaci sai su haɗa su tafi. Kai da kake gida ba za ka haɗa ba. Ko kuma an yi sallan, an yi ruwan an ɗauke, aka kira magariba, to nan ma an ɗauke ruwan, sai ka haɗa ma mutane saboda kar ka fito da su cikin taɓo da laka da abin nan, su ma ana haɗa musu a wannan lokacin a tafi a zauna. Wannan shine wani sauƙi ne na Allah. Idan Allah yi wa bawansa sauƙi, annabi ce ku karɓi sauƙin. Wanda ya isa ne ya maka sauƙin, ka karɓa ka yi appreciating. Tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum malam, malam Allah haɗa mu da kai a gidan aljanna firdaus. Allahumma amin malam, Allahumma amin, Allahumma amin. Allah saka da alheri. Malam, tambaya ta shine kaman a masallacin haram wato na Makka, waɗannan askar da suke sa, wato askar da suke sa uniform green, jan wato riga, wato 'yan sanda kenan su ake kira askar da sojoji. Idan ana sallah su ba su yi malam, an yafe musu sallah ne ko kuma suna yi daga baya ne? Saboda idan ana sallah su duba mutane. Wato hukuncin jami'an tsaro ya bambanta da ordinary mutum. Hatta 'yan hizban mu nan, hatta masu uniform nan, za ka ga idan ana sallah gaba ɗaya, idan ana sallah su suna jikin motoci, suna kula, suna kula, suna. Idan aka idar da sallah ɗin, masu dukiya suka je wajen dukiyansu, sai su dawo su haɗa jam'insu. Allah ya yarda haka. Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an amti'atikum wa amwalikum fayamiluna alaikum mailatan wahidatan. Shi yasa a sallan yaƙi, ai yan ta'adda ne a wajen yaƙi. Annabi ya ce idan za ku yaƙi, waɗansu su je su yi tare da liman, waɗansu su tsaya tsaron rayuka ko idan aka idar su he su zo su yi nasu daga baya, wannan babu wata matsala. Sannan idan sallan nafila ne, kaga su an yi an tashi sai su je su yi mata yassara, suna da ladan tsare rayuka. Da babu su ɗin da ƙyar sallan ma a samu a yi ta, wani zai shiga da bom. Ina fata an gane ko? Saboda haka aikin masu tsaro daban ne. Mai tsaro ma an ɗauke masa sallan juma'a. Idan kana gadi a wancan gidan kuma ɓarayi suna yawan kawo hari, sai ka baro ka zo juma'a, ka tabbatar in ka zo juma'a ka koma za ka tarar an yi ta'adda, an yi sata. To aka ce an ɗauke maka sallan juma'a, ka riƙa yin sallo da na jam'i. Kai mai tsaro ka riƙa yin sallolinka gaba ɗaya a inda kake tsaron. Sai dai in kuna da yawa sai ku rabu, waɗansu su zo nan, waɗansu kuma su yi a can. Gobe wanda suka yi a can su zo masallaci, babu laifi. Yawa, shi wanda ya ce ka zo sallan ne ya ce kuma ya ɗauke maka, me naka? Shi kenan. So ka gane ko ba ɗauke musu sallah aka yi ba, amma za su je su yi nasu ne, kuma Allah yana ba su Ladan duka wannan abin da suke suna tsaron rayuka. To waɗannan su ne tambayoyi da suka samu a yau. Gobe za a ci gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To akwai waɗansu bayan Allah sun ba da 3,000 ko wani bayan Allah na iftar, na shine na buɗe baki da ake wa mutane. Barakallahu fikum. Akwai mutane masu kula da makabarta sun turo takardar neman taimako na makabarta, kuma makabartan suna yin shi a yanayi ne wanda ba itace ake sawa ba, kamar marble suke yi, kamar slab suke yi yanzu a riƙa sawa a wannan ramin makabartan, yanda itace an lura ba wuya ya ruɓe, ruwa ya ruɓar da shi, ya abin da ga makabartu suna yawan rubtawa. To shine wannan kungiyan wanda ni ina cikin wanda masu ba da shawara, to shine suka yo suna son taimako wanda zai taimaka na waɗannan slab ɗin ya riƙa bayarwa ana yi. Ina jin kowane slab 300 ne ko zuwa 400 ko 500 ne, na manta, saboda siminti ma ya tashi. To gashi nan dai suna neman bayin Allah su taimaka saboda samun nagartuwan wato makabartu. In kun ga nan itatuwa ne, nan tukunya ce, ita ma tana in ƙasan nan yayi nauyi tana fashewa ta rubta. To sai aka riƙa yin slab gashi nan wanda da shi ake sawa kawai ana har haɗa shi haka kamar yadda ake haɗa kaman slab haka, interlock, yadda suke riƙewa haka, sai ka ga kabari baya rubtawa. To shine suke neman wannan taimakon fi sabilillahi. Makomanmu ne gaba ɗaya wannan wajen, makoman duk wani mutum ne makabartan nan. Saboda haka mai ba da taimako zai iya ba ma ga su 'yan security na masallaci a kai musu. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah kyautata ƙarshen mu, kuma Allah Ubangiji ya kyautata makwancin mu din. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.